A cikin shirin namu ne yanzu ku ji cewa 'yan jamhuriyar Nijar sun fara wani zaman dirshan a sansanin sojan Faransa don tilasta musu su bar ƙasar. Kamar kowace rana Asabar, Ibrahim Ka-Almasih Garba zai shigo mana da shirinsa na amsoshin tambayoyinku, sai kuma shirin labarin wasanni a taƙaice. Amma kafin nan sai a gyara zama a sauran labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammacin, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Ƙasar Gabon ta sake buɗe kan iyakokinta a yau Asabar, a cewar wani jami'in soji, kwanaki 3 bayan da ta rurrufe su sakamakon juyin mulkin soji da ya hamɓarar da shugaba Ali Bongo. Kakakin rundunar sojin ya ce an buɗe dukkan iyakokin ƙasa da na sama da kuma na ruwa, saboda gwamnatin ta soji ta damu da tabbatar da bin doka da oda da kuma kyakkyawar dangantaka da makwabta da ma dukkan ƙasashen duniya. Haka kuma za ta tsaye da gemu kan alkawarin da ta yi wa duniya. Jami'an soja ƙarƙashin jagorancin Brice Oligui Nguema sun ƙwace mulkin ƙasar a ranar Laraba, inda suka yi wa Bongo ɗaurin talala, suka kuma ayyana Nguema a zaman shugaban ƙasa, wanda ya kawo ƙarshen mulkin iyalin Bongo na tsawon shekaru 56. Juyin mulkin, wanda shine na tara a nahiyar a cikin shekaru 3, ya haifar da damuwa kan yawan karɓe mulki na soji a nahiyar, lamarin da ke ƙoƙarin shafe ci gaban demokuraɗiyya da aka samu a cikin shekaru 20 da suka gabata. Jagororin juyin mulkin suna fuskantar matsin lambar ƙasa da ƙasa na su dawo da gwamnatin farar hula, to amma a daren jiya sun ce ba za su yi gaggawa a lamarin gudanar da zaɓe ba. 'Yan rajin kare haƙƙin bil'adama a Iran sun ce an yi jana'izar mai zanga-zangar nan Javad Ruhi, wanda ya mutu a hannun jami'an tsaro, yayin da har yanzu ake ci gaba da saka ayar tambaya kan musabbabin mutuwarsa. An binne Ruhi a garinsa na Kalikan da ke Amol tare da halartar jami'an gwamnatin ta Iran. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce Ruhi ya rasu ne a ranar Talata 31 ga watan Agusta a cikin wani yanayi da ake zargi, wanda kuma ya haifar da damuwa kan kulawa da yi masa magani. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Iran ta faɗa a yau Asabar cewa rahoton asibiti ya nuna cewa bugawar zuciya ne musabbabin mutuwar Ruhi. To sai dai jami'an tsaron juyin juya hali na Iran sun ba da sanarwar fatar baki da ke bayyana cutar sankaran ƙwaƙwalwa a matsayin musabbabin mutuwarsa, yayin da su kuma hukumar gidan yari ta ce ya mutu ne sakamakon rauni a kwakwalwarsa. 'Yan kasuwa a duk faɗin ƙasar Pakistan sun rufe shagunan su a yau Asabar domin zanga-zangar nuna adawa da ƙara kuɗin wutar lantarki a ƙasar da kuma hauhawar farashin kayayyaki. Tuni da jama'a suka gudanar da zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a Pakistan. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta garin Lahore, Ajmal Hashmi, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa kowa ya shiga zanga-zangar ta hanyar rurrufe shaguna saboda lamarin yana da wuyar jurewa. Yarjejeniyar da aka yi da Asusun Lamuni na Duniya ya tilastawa Pakistan rage tallafin da take bayarwa, wanda yake taimakawa wajen rage tsadar kayayyaki. A halin da ake ciki kuma, Prime Minister Pakistan na riƙon ƙwarya Anwarul Haq Kakar ya ce hauhawar farashin ba wani abin damuwa ba ne, domin kuwa babu wani zaɓi. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Shugaban Amurka Joe Biden ya nufi jihar Florida yau Asabar domin duba ɓarnar da mahaukaciyar guguwar Idalia ta haifar da kuma yadda ta shafi jama'a, amma an ce ba zai gana da Ron DeSantis ba, gwamnan jihar ɗan jam'iyyar Republican wanda kan iya kasancewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar. Biden, ɗan jam'iyyar Democrats, ya faɗawa manema labarai a jiya Juma'a cewa zai ga gwamnan a lokacin ziyarar, amma kuma kakakin gwamna DeSantis, Jeremy Redfern, ya faɗa daga bisani cewa ba wata ganawa da aka shirya. Haka kuma shirye-shiryen tsaro na ziyarar kaɗai ma za su iya dakatar da ƙoƙarin aikin gyara. DeSantis mai shekaru 44 yana neman tsayawa takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican a zaɓen shekara ta 2024 mai zuwa domin kawar da Biden daga White House. To amma yana bayan tsohon shugaban ƙasa Donald Trump a ƙuri'un jin ra'ayoyin jama'a. Sama da mako guda bayan India ta zama ƙasa ta farko da ta sauka kan tsagen kudancin wata, a yanzu kuma ta harba wata roka don nazarin rana, wanda ke nuna wani muhimmin ci gaba a shirinta na burin binciken sararin samaniya da ke daɗa ƙaruwa. Rokar ta tashi ne dab da tsakar rana a yau Asabar daga cibiyar sararin samaniya ta Satish Dhawan a kudancin India domin tafiyar ta nisan kilomita miliyan 1.5, tafiyar watanni 4 zuwa rana. Ofishin kula da hukumar binciken sararin samaniya ta India Ya ce an cimma manufa a yayin da rokar ta nausa a sararin samaniyar duniya. Masana kimiyya sun tafa tare da musafahar hannu yayin da dubban mutane, ciki har da yara 'yan makaranta da ke tsaye a rumfunan kallo, suka yi ta tafin murna. Domin dubatar wasu jama'a kuma sun kalli shirin harba rokar kai tsaye ta gidan talabijin. Idan da ya komai ya tafi bisa tsari, India za ta shiga a cikin zababbun rukunin ƙasashe waɗanda ke nazarin rana. Hukumar kula da sararin samaniya ta Amurka NASA da hukumar kula da sararin samaniyar Turai duk sun aiki da na'urorin bincike a sararin samaniya tun a shekarun 1990. Ƙasashen China da Japan ma sun kaddamar da ayyukansu na sa ido kan hasken rana.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. A yayin da a yau Asabar 2 ga watan Satumba ya kamata dakarun Faransa 1,500 masu yaƙi da ta'addanci su dakatar da ayyukansu a jamhuriyar Nijar, kamar yadda sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar suka ba su wa'adin wata ɗaya. Dubban mazauna birnin Yamai sun fara zaman dirshan na sai yadda hali ya yi a harabar sansanin sojan na Faransa da zummar tilastawa gwamnatin shugaba Emmanuel Macron kwashe waɗannan sojoji daga ƙasar ta Nijar. Yanayin tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta samo asali ne a washe garin juyin mulki da sojoji suka yi wa zababben shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ranar 26 ga watan Yulin da ya wuce. Ga abin da wasu masu zanga-zangar ke bayyana wakilin Sule Mumuni Barma.
Sunana Bana Ibrahim. Kasan bayan da sojojin Nijar sun ka karɓi milki daga hannun tsohon parti mai milki PNDS Tarayya. Kwanaki kaɗan bayan wannan, sojojinmu sun tambayi Faransa da ta janye dakarunsa da ke a Nijar. To bayan lokacin da sun ka ba da umarnin nan, akwai wa'adi na wata guda. Yau a ƙarhe 11 na maraice shine ƙarshen wa'adin nan. Mu ne 'yan ƙasa, mu ne ke goyon ba sojojin nan. Yau mun zo ne mu nuna ma duniya da wannan umarni da sojojin Nijar sun ka ba da ba da kansu ba ne, don ƙasanmu ne. Kuma mun zo mun sai zaman dirsi za mu yi nan, ba mu tashi sai dakarun Faransa na ƙarshe ya ɗauki kayan shi ya bar ƙasanmu. Wannan abu shine yasa yau mun ka zo mun kai jerin gwano ko mun ka zo mun kai zaman dirsi a nan.
Sunana Ibrahim Abdullahi Ahmad Tijani, ɗan ƙasa na Niger. Kamar yadda kun ga duka 'yan ƙasa sun halarta yau wurin wanga hili nan bakin jirgi na Diori Hamani, kakanmu wanda suna cikin waɗanda su ma sun ka tasu tahiya cikin incin Niger. To shine yau mun zo mun yi girkin jaki mu nuna ma dukan wanda bai son ya ga ci gaban Niger ya san da cewa wanga gargaɗi ne. An ce wanga kama kunne ne, jakin yana baya. To muna nan Niger mun samu incin kanmu, ba yau ba ne mun ka samu incin kanmu, amma har yanzu babu abun da muke buga gaba da shi cikin duniya wanda za a cewa wai gashi nan muna kaba da shi.
Ba mu goyon bayan sojawan Faransa a cikin ƙasanmu. Muna son a bar mu mu da kanmu mu yi jagorancin ƙasanmu da kanmu, mu samu incin mu 100%. Don haka muna nuna ma duniya cewa 'yan Nijar duk inda suke, da wanda ba su zo da wanda suka zo, suna goyon bayan kwamitin ceton ƙasa 100%, su bar muna ƙasanmu ba tare da ɓata lokaci ba. Yau kwana 30 cif da aka ba su izinin su bar ƙasa kenan ya cika. Mu ba mu son tashin hankali a ƙasar mu. Muna goyon bayan kwamitin ceton ƙasa 100%. Mu 'yan ƙasa mu ne muke da izinin mu yi alaƙa da wanda muke so, ba wasu ba. Yau shekara 63.
Madalla.
A wannan karo shirin zai ba da hankali ne akan wani iftila'i da ya samu manoman rogo a jihar Sokoton tarayyar Najeriya, a yayin da tsananin buƙatar rogo mai alaƙa da tsadar sauran kayan abinci ta tsananta a tarayyar Najeriya, inda mutane suka karkata cimakokinsu ga rogo sakamakon yadda yake da sauƙin kuɗi. Wata matsala da manoman rogo suka fuskanta a bana a wani yanki na jihar Sokoto ita ce yadda rogon ke yin yadda tsadar abinci ta yi kamari a Najeriya Yanzu kasuwa ta buɗe wa masu sana'ar rogo, kuma da wuya ka ga mai rogo ta yi kwantai. Faruk Muhammad Yabo ya kai ziyara fadar ƙauyen Chuhal na ƙaramar hukumar Shagari, inda ya zanta da wasu manoma da suka bayyana matsalar a matsayin baƙuwa a wurinsu.
Na lura kamar ko kai kanka ma manomin rogo ne ko?
Gaskiya ni manomin rogo na ƙwarai kuwa.
To ya sunan malam?
Sunana Inusa Salim Magaji.
Wannan matsala da ake magana, shin kukan ku ta shafe ku?
A gaskiya ta shafe mu ƙwarai kuwa. Saboda duk inda haka kana sai da rogo 250,000, ka to ka sai 100,000, ka ba a samu ci gaba, ci baya an ka samu, ko ba haka ba? Gaskiya haka na.
Kuma shi gashi idan aka shuka shi da akwai wata shuka da za a iya yi ciki ko shi ya riga ya rufe komai?
Gaskiya ana dan samun abin da an ka shuka, amma in so samu na gwamma a shuka shi ɗaya haka nan gaskiya.
Mutane suna yawan zuwa sayi?
Eh, mutane gaskiya suna yawan sayo bakin gwargwado.
Na ji kamar ka ce
Wanga rogo da ka gani yanzu ana cira ta har Nijar kai shi akai. In bancin da wanga abu da an ka samu. Kaga kenan ba iya Najeriya aka karuwa da shi ba, har Nijar suna samu gaskiya.
Na ji ka ce kamar ko ɗazu akwai 'yan mata da yawa da suka.
Yanzu haka sama ga su hairu sama ga yarinya 50 sai na ba su rogo, ni da ka gani a ciyaman ɗin 'yan sayar rogo nan. Yaren Yabo nan yanzu da ka to ka iske wata mota can. Bulaga, Gangan, abin ga Yabo, kai har sai na muka ba su rogo nan da ka gani nan wannan wurin da ka gani.
Kuma sana'a dai ta kasance ta bi jiki.
A sana'a ta riga ta bi jiki, to ya za mu yi tunda gwamnatin gaba ta tallafa muna ba. Karatu na sun samu yin karatu, to ku tallafa muna, dole mu koma gona mu ma mu dogara da abin kakannin da kakanni na yi.
In ta ci gaba ba a fata.
Ba mu fatan.
Me kuke tunanin zai iya faruwa?
To yanzu mu sai dai mu roƙi Allah sauƙi, Allah ya sauƙa, ya ba mu abin da ya dace, ya yi mana abin da ya dace, ko ba haka ba?
Gaya mini watakila ko abin da saƙon da kake son mahukunta su jiya.
To saƙon da muka so ga gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Sokoto, mu dai abin da muka so gare ta taimaka mana da taki, sannan da magunguna waɗanda za mu taimaka mu shikka mu ma mu dogara da kanmu zuwa gaba.
Ya sunan kai?
Sunana Imran Ibrahim.
Imran, na kwatanta mini gonar rogo da kake da.
Gaskiya ina da gonar rogo kuma mai yawa, tana da yawa sosai. Kuma a nan ma kaga nan muna sa shinkafa, akwai a rake duk muna sawa. To kaga irin wagga matsala da ta shafi rogon mu da mun ka samu bara bana ba bai kai haka nan ba. To kaga ya kamata a taimaka mana da magani da taki wanda muke sawa. Kaga idan muka saka shi wannan matsala, kaga abin zai ci gaba.
Shin ita wannan matsala wasu daga cikin gonaki ta shafa ko a duka gabaki ɗaya wannan karkara?
Gaskiya duk karkarar nan mai rogo ta shafe shi. Abin ya shafi kowa da kowa.
Kuma bana ne kawai koko dai akwai wata shekara?
Bara ya fara, amma bana ya hiwas da yawa.
A can da lokacin da matsalar babu ta, yaya yanayin albarka da ake samu?
Gaskiya alhamdulillah, don kwassa zai samu da yawa sosai, don rogon ko ɗan ƙarami ne da ka jawo ƙasa ya yi sayu da yawa. Amma yanzu kana gani gashi nan babba, amma idan ka jawo ƙasa ba sayi.
Yanzu shi wannan da aka ciro, kana nufin da a ce ba dan da wannan matsalar ba da?
Da ya fi hakan ga, zai fi hakan ga sosai, za a gan shi da yawa ko ina sun girma waɗannan, amma kaga akan wanga matsala bai girma kuma ba su da yawa.
To ya batun misali yanayin ɗanɗano idan aka kwatanta da wanda bai taɓa samun matsala?
Taɓa samun matsala ba, shi lafiya lau, da an sa shi ga wuta zai nuna kuma za a rafa shi a ci. Amma yanzu wannan ko ka sa shi a wuta ba zai nuna ba.
Ba zai nuna ba?
In jajawur yake yi baya nuna, baya tashi. Zai yi ƙarfi ba zai nuna ba.
Don haka kenan dole sai dai kawai a busar da shi.
Sai dai a busar da shi. Wasu na saye suna taya sai su saɓe ko kuma sai su rake su shanya. Za su aje sai su kama yin tuwo.
Ya farashin rogo yake yanzu misali na busasshe a halin da ake ciki?
Gaskiya farashi na busasshe an ce ya haura, tun da yanzu ana sayar da kannekin rogo 31,000, 30,000. Gaskiya haka yake yanzu.
A can da fa?
A can da ana sayar da shi 17,000, 18,000. Amma yanzu ya kai 31.
Menene fatan ku a matsayin ku na manoma rogo?
Gaskiya fatan mu, mu dai gwamnati ta taimaka mana da federal government da state government su dan taimaka mana da taki da magani da irin noma, wanda in ma gwamnati na aika mana wani iri wanda za mu samu gwada a ga duk fatan mu dai ne wanda yana iya yi.
Bari kai ma in taho gare ka ko ba haka ba. Bana an samu ɗan jinkirin saukar ruwa. Shin ko kuna ganin yana da alaƙa, wannan matsala tana da alaƙa da haka?
Gaskiya ba ta da alaƙa da zai samu bambanci ne na ƙasa saboda rashin taki da rashin maganukan da ya kamata a hesa. Wurin da ya kamata a sa rogo a yi buhu 15 ba. Sannan Ya zo ya samu canji, shinkafa ta samu canji, tun daga munan da wadama da ya kamata a sa shinkafa, saboda babu ƙarfin yin ayyukan nan, dole an ƙyale wasu rairayi. Don ka ga shinkafa nan, wurin da ya kamata a ce ka noma ka samu kamar buhu 30, amma yanzu ko 10 ba ka yi. Saboda ba ka da ƙarfi, ga kada wahala a gidanka na abincin da zaka ci, to ina zaka samu kuɗi ka ɗauka kai wadama? Kaga bai yiwuwa, dole ka tsar gidanka. To muna fatan wannan gwamnati Allah shi taimake ta kuma shi ba ta sa'a in ta taimaka muna da abun da za mu ci gaba da. Amin da ya Rasulullahi.
Na ji wani yana magana akan shalla.
Eh, akwai shalla wadda ita ma ta zo ta ɗan rurruhe mana wasu wuraren da ya kamata ya shalla ga haki ga can mai tsawo. An yi aiko jirage, muna gani suna tahowa kusa kusa gare ta, sai sun sauko kamar za su taɓa ruwa. Ana cewa he shi na an ka to an ka yi, ana ce muna ko da tsuntsu an gani matacce kar a ɗauka, ko kuma tsuntsayen ba a gani ba. Kuma ba sun ka to kana jin warin magani, in sun kauce za su yi nan su koma dawa su yi nan, suna iya mayawa sakawa biyar ko shida, sannan su dawo su kuma ɗauke sai su yi Sokoto. To shallan gaskiya ita ta takura mana ga wadama gaskiya yi sibillahi. Ko gero an ka sa rabi rabin nan da shinkafa, saboda shallan inda tsuntsu yake samun wurin shigewa kenan, in yamma ta yi sai shi to shi hai shinkafa mutane ya canye. Amma da babu ta gaskiya babu da matsalar tsuntsu. Amma saboda shi wannan shallan gaskiya kaga ya samu wurin zama.
Tana da wuyar kashewa ne?
To gaskiya ba ta da wuyar kashe, tun da da mun ni ɗaukan makamo alƙawalin muna zuwa muna saranta, an makiɗa muke ɗauko mu shiga cikin ruwa mu yi saranta lokacin da ana saranta kuma an samu sauƙi. Amma da ta zo ta yi ƙadin talakawa yasa an kai ta wadanta.
Ana sayin ta duk inda yake zai fito kenan.
Sayan ta yana fitowa, kuma ka san in za a yanke ta, in ba an yanke cikin ruwa ba, ruwa suka shiga tana da kwararru, in ba an yanke cikin ruwa, ruwa suka shiga cikin wannan ramin ba, to ba ta sama. Amma in dai an ka yanke ta can cikin ruwa, ruwa suka shiga, to za ta rube. Sannan an taɓa kawo maganuka da yawa waɗanda an ka sauke na daidai gada. Amma kuma duk ba mu san yadda an kai da maganin ba, wallahi duk manya sun ɗauke in an gwada an fesa, duk inda an ka fesa shi ya mutu, amma kuma sun ɗauke abin sun yi gaba da shi. A da an kai wasu sun sayar, wasu kuma sun yi gaba da abin su.
Ban kama sunanka ba?
Aminu a sunana.
Masha Allah.
Aminu Shagari.
Na gode ƙwarai da gaske.
Taimaka.
Manoman sun zagaya da Faruk Muhammad Yabo sassan gonakinsu da dama, inda suka nuna masa yadda matsalar ke shafuwar rogon da suka dasa shekara ɗaya da ta gabata.
Duk da cewa ga ƙasa tana da sanyi?
Wallahi. Don ka ga yanzu wanga duk waɗannan ka gani bakin na rani na.
Wanga.
Waɗanga ƙodagan duk na rani na. Bai ƙara kowane inda ba da haka ba. Nan ma sabo da sake sai. Ga rani na bai sake wani ba. Shi ne saka ga daɗi da shi yasa daɗi ne ta. Amma in ba da haka kaga irin wannan in ka sa cikin wuta, wallahi minti 10 in ka zuwa gwan gana ya nuna cikin wuta. Saboda yanayin ƙasa. Da tanka aka yi gona gaba.
Haka. In ci sunanka?
Sunana Sa'idu.
Ya yanayin tattalin arzikin mutanen wannan yanki akan sha'anin da ya shafi noman rogo?
To lalle abin da matsayin noman rogo lalle yana da umarni ga kowa, ka gane. Saboda kowa na aiki kuma a umarna da shi. Sannan ana zuwa ana sayi ko ina, ƙasa wa ƙasa. Sannan duk inda an ka abin ganga, duk inda an ka abin ana kire rogo ana sai suwa.
Don haka kenan ya taimaka sosai wajen gyaran tattalin arzikin.
Awo, don haka ya taimaka sosai matsayin arzikin mu gaskiya.
Tun wace shekara misali kuka fara wannan aiki na noman rogo?
La ruwan rogo nan ina ganin mun ba shekara 20 mun rabin mu da abin gano. Insha Allah akalla.
Mu duk shekara sai an yi.
Kuma duk shekara sai an yi insha Allah.
To wannan barkwanci da ya zo, da yawa suna cewa matsalar tun daga rani ta faru.
Awo, tun ga rani lalle lalle ta faru.
Kai ma ra'ayinka na yake?
Ni ma ra'ayina na yake.
Amma ba wani abu da kai kan lura da shi wanda watakila wani bai kalla ba?
Ni ma na lura da wani abu. Abin da naka gani kamar rashin taki na misali. To ba mu da taki gaskiya. Ba mu da taki, don ya kamata neman mu da taki a bamu.
Ma'ana rashin taki yana ɗaya daga cikin abin.
Yana ɗaya daga cikin wannan abin.
Takin zamani ko na Shin shi na gida baya mishi ne?
Takin zamani. Na gida baya mai sosai irin wada.
Kenan bai da taki?
Don haka kasantuwar babu da taki shi ne kawo ga matsalar na rashin takin.
Yanzu ga wani ina gani ga nan kore shar. Kamar shi yana takin ne?
Shi yana da taki wangana, an samu taki.
Don haka kenan ga alama bai da irin wancan.
Oh, don haka bai da matsala, ga lahiya lauki wangana. Shi ne sa.
Amma tun wani lokaci ake sa takin, tun ga ranin koko da?
A tun ga rani aka fara sa taki, sannan ga damana kuma a kuma sawa. Sawa biyu aka yi. Lalle insha Allah.
Tun ma da na gode ƙwarai da gaske.
To madalla. To madalla, Allah ya taimake.
Sai kun ji mu insha Allah.
Sai mun ji ku.
Wasu daga cikin manoman na ganin matsalar ba ta rasa nasaba da rashin takin da suke fama da shi a yanzu.
Ƙoƙarin da muka yi na samun ɓangaren gwamnati a jihar ta Sokoto ya ci tura. Amma a ta ɓangaren shugabannin manoman na jihar Sokoto, in ji shugaban wata ƙungiyar manoma bai ɗaya da ake kira Afan, Jamilu Sunusi, ya ce ba su samu ƙorafi daga manoman ba har yanzu, suna nan dai suna jira.
Akwai ƙorafe-ƙorafe da dama da mutanen ku suke yi akan abin da ya shafi abubuwan da suke noma. Misali, akwai matsala a ɓangaren noman rogo, kamar yadda muka yi magana da wasu daga cikin manoma. Kamar shin sun kawo muku ƙorafi?
Ba su kawo muna ƙorafi ba, musamman da shi.